Sai ga rashin adalci a cikinmu a wannan masallacin, ku ji da kyau. Wasu na ce da kawo wannan ai ba zalunci bane, masu gaya muku wannan sun gaya muku son zuciya ne kawai. Sarahatan aina. Domin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin suratul an'am aya mai lamba nawa? 82. Yace allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba bin nakira, waɗannan suke da ainihin security, su ne shirai. Sabai suka ce ya Rasulullah, wane ne cikin baya zalunci? Su ce ba wannan ake ne ba. Ashe kenan zalunci nau'i nau'i ne. Baka kallon ba daidai ba ka ce ba zalunci ba ne, la, nau'i nau'i. Sai ya kai su zuwa ga aya mai lamba 13, lokacin da Annabi Luqman yayi maɗansa wasiya, yace ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. To kaga nan zaluncin da sabu su fahimta ba ana nufin ainihin shirka ne, su ko nasu ba wannan bane. Kenan zalunci nau'i nau'i ne. Hatta matarka ka hana ta abinci zalunci, hatta asa sauri na alkhairi amma yazo kamar da zimma ko niyyar bari mu kuntata mawa ne, mu kuntata mai misali, zalunci. In har ya bayyana haka la yajuz. Boye kaya dan farashi ya gambashe zalunci ne, nau'i ne. So a kul da sunan ilimi ko da sunan fahimta mu ce kaza ba zalunci bane, mu kalami ne. To ko menene haƙƙi? Yau in baka san da haƙƙi ba, masana ilimi sun san haƙƙi ai. Magana ake ta karatu da ilimi. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Kai tsaye Masjidin Sahaba, ku ji da kyau. Wannan masallaci shekaran shi 24 kenan da gina shi. A shekara 24 fasto fasto sun fi 100 da suka musulunta. Alhamdulillah. Ba iyawa mu bane, ba mu da komai ciki, tawfiki ne daga Ubangiji. Shine masallacin da ya ɗau gaban gabaran karantar da 'ya'yan musulmi a wannan unguwar da sauran unguwanni. Shine kuma aka zalunce shi masallaci. Aka kuna wannan an kai jallin mu fara bayani. Aka ƙwace makarantar da masallacin ya gina. Annan muke karantar da masu musulunta daga Niger Delta dan area mu ne. Da yaran unguwa masu mulki a lokacin 2013 suka ƙwace saboda ajanda a zuciyarsu da kuma haɗin kan munafukai. Faɗa da kyau kowa ce. Ba ku na ce ƙala ba, shekara 11 yau ban tanka ba. Ba da muna tsoro ba, ba da muna shan wani makhluki ba. Sai dai latu ku bayyana kowa ya ji, bi anna sukuta alal munkar munkar, shiru kan munkari munkari. Wannan masallaci ba masallaci a Kano gaba ɗaya da yake da mimbarin da ya caccaki ko in ce yayi addu'a akan kafirai ƴan Roman Catholic da suka kai mu ƙara kan gina wannan masallacin. Ga yayi masallaci ɗaya a Kano da yawan wannan yaƙi din. Ga yayi wani malami ɗaya da ya hau mimbari yayi rigima da Roman Catholic. Babu. Ga yayi masallaci ɗaya da aka kai shi kotu ba masjidin sahaba, mutum biyar suka kai ƙara. Gwamnatin Kano, land, kamfanin mai gina masallacin da ni liman tare da ni ba kowa bane da masjidin sahaba. To ranan nan a ka to shekara ai magana akai, sai an yi magana akai kuma komai da lokacin shi. Allah ce wa'atul buyuta min komai ku shigo ta ƙofa, abinda muka ce kenan. Shi wannan masallaci namu shi ke alfahari da wancan, ba wancan ke alfahari da wannan ba abada. Domin sunan shi ne muka ɗauko muka gina wannan da shi. Kai ka sani, kowa ya sani. 2016 17 aka yi wuf aka cire sunan. Daga nan muka fahimci to anya Allah aka nufata kuwa? Anya. Aka rusa masallacin juma'a mu. Muka sallama mun san alkhair babu komai wallahi. Ashe akwai ajanda a ƙasa. Allah za ka tumfara da wannan? Bayan Allah ya ce baya karɓa sai mai tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu tayyiba. Allah ka tayyiba zuciyar mu. So kana yi magana kan wannan ko? Sai an faɗa kowa ya ji. Wanda ya manta ya sani. Aka rusa juma'a. Juma'a ta shekara 24. Muka sanar 1 ga watan March jama'a gaba ɗaya an dakatar da sallah ne. Ai ba ne tilasta mana ba. Saboda tafiyar tamu ne. Ashe akwai abin da ake a ƙarƙashin ƙasa. Allah ya haramta mu'amara da kuskus cikin dare da kulle-kulle. Abubuwa sun fi guda 10, amma huɗu ba lokacin dogon bayani bane akai. Amma dole ne ku yi bayani wala taktumunahu. Saboda shuru sai zan kuma ka zalunci ƴan uwa da suke da haƙƙi su je me ake ciki ne. To ba zan yi wannan zaluncin ba. Akwai masoya, akwai ɗalibai. Da masallacin na da baki da ya ce haka za ku ƙaurace min shekara 24 ina gabatar da alkhairi, haka za ku yi min?
Aka rusa juma'arsa. Kamar da na faɗa, ba na alfahari da wannan wuri, nan ne ke alfahari da sahaba don sunan shi. To mushkilar mu a yau, nuku-nuku da rashin gaskiya. Wani lokaci kuma in aka wayi gari aka ga alamar akwai abin hannu, wallahi ba duka ba ne ke wannan, a'udhu billah. Malamai na Allah ba ruwansu da wannan da kuma sauran mutanen kirki, amma halin mu ne kawai. Innal ghaniya idza takallama kadhiban qalu sadaqta wa ma nataqta muhala, bani na faɗa ba. Wa idha al faqiru asaba qalu lam tusib wa kadhabta ya hadha wa qulta dalala. Ibn al-Wardi me ya ce? Yace ghaira anni fi zamanin man yakum fihi zamalin huwa al-mawla al-ajal wajibun inda al-wara ikramuhu wa qalilul mali fihim yustaqal. Yace a wani zamani nake mai dukiya dole a mutunta shi ko yayi daidai ko ba daidai ba, mara shi kuma ya wulaƙanta. Ba ni na faɗa ba, ni ma ina da wani hali, kana da shi, ɗabi'u ne misali. To da haka Allah ya haramta zalunci. Kai ka ce an zo ne bari a musguna mawa ne ɗakin Allah, anya ta kawan ake nufi, Allah muke nufi. Ita kuma rahama na faɗa, kaji cikin hadisi, arrahimuna rahman, irhamu man fil ard rahmu sama, haka annabi ce masu rahama suke Allah ya ramshe su. Baka yin wani abu da ya kama da misali ka amintar da mutane, ka zo musu ta bayan fage, ya sunan wannan? Sannan ka ɗauko suna mai kyau wai ka lankaya ma wuri. Allah ya ce ku shigo ƙofa ta ƙofa, duk muna son rahama, amma ka zo ma Allah ta hanyar da Allah yake so. Ittaqullah, ina taqawar mu, ina tsoron Allah mu yake, ina bin Allah da muke yi, da sauran bayanai masu tarin yawa. Makasudin mu wuri idan muka samar da shi ya tafi akan takawa da adalci da daidaito da masu haƙƙi ko ba su haƙƙinsu. Ina da haƙƙin maƙwabtaka da wannan wurin sama da kowa. Kowa na da masallacin juma'a shi, sai ni ne ba ni da shi. Haka ko ƙwace tafsirin da nake yi a masallacin juma'a shekara 24. Me dalilin ku? Tun daga buɗe masallacin nan ba wanda ya taɓa kira na kan wani abu ƙwaya ɗaya. Ɗaya ga inda ba wanda yake. Sai ma makirci, ku je ku samu yan agaji, ku ce su cira ainihin tag na sahaba. Sahaban ne ake yaka, shin mu ƴan shi'a ne? Ɗan sahaban ga sunan, ƴan agajin ga sunan dakka. Duniya ba za ta ruɗe su ba, in kai ita ta ruɗe ka. Mama shayi mu gaya mu faɗi duk abin da yake. Ba za mu faɗa ba sai abin da yake adalci. Saboda haka ibadallah, mu ji tsoron Allah. Duk abin da ka gina in ka sa wani mukum, wallahi duk haɗuwan shayi, duk yanda ya haɗu in ka watsa mai ruwan fitsari ya tashi daga aiki. Roƙon mu Allah ka tsarkake ayyukanmu, ka datar da mu, kar ka samu wahalan banza. Shi yasa ya faɗa cikin hadisin sunan, ya ce man bana lillahi baitan walau ka mafhasi qatatin, duk wanda ya gina ma Allah ɗaki ko da kamar shekar tsaitsai wala ne, ba girma ake kallo ba, quality. Abin da ke haifar da quality, ka sa Allah zalla kawai. Sannan ba ka magana ka ce waƙafi, ai mun san menene waƙafi. Waƙafi da dukkanin ibada su gino akan asasi na takawa da adalci. Tukun Allah ke sauraron ka. Ai Al-Mawardi ya ce kaza, Al-Mawardi annabi ne? Ba annabi ba ne. Mun san menene waƙafi, mun san, amma duk aiki a sashi akan takawa. Shi sa na ja muku wancan aya, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa Ridwan khair. Shin wanda ya assasa gini akan taqwa, muna fata kan taqwa muka assasa gine gine, haka muke ma Allah fata. Amma ka sani komai ba a yi ma Allah ta bayan fage, ba a yi mai haka. Duk kyawun abinci in ka samu yadda zai lalace. Allah kar ka lalata aikinmu, ka gyara kurakuranmu, ka yafe mana inda muka yi ba daidai ba, ka sa mu ji gaskiya mu ɗauke ta, kar ka sa mu girman kai. Ba zai amfane ka ba girman kai, ba zai amfane ni ba. Ina ta gaskiya karɓe ta. Amma a haɗu can, a yi taro can, kaza kaza, manufa ƙwaya ɗaya, wa za a musguna? Wanda Allah ya ɗaga shi ya za ka yi da shi? Ban isa in sauke wanda Allah ya ɗaga shi, wallahi ban isa ba. Haka kai ma ka san da haka, ka san da haka, baka isa ba, ban isa ba. Sakon ya je ko ina, ya je kunnin kowa. Sauran bayanai kila sa zo a wasu munasaba, amma a mimbari ya zama dole, la tubayyinunnahu linnas wala taktumunahu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم عليك بالمنافقين وأهل النميمة والحاسدين والحاقدين والشاردين والمجرمين. يا الله، muna tawassuli da addu'ar da muka yi akan mimbari a masjidin sahaba, muna tawassuli da wani ya Allah akan kayakin yan Roman Catholic da suka kai mu ƙara kan hana wannan gini.